Na kimiyyar zamani. A shirin kimiyyar zamani, shiri da ke zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM da ke kan 92.5, shiri da ke duba kan al'amuran da suka shafi wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, walau kwamfuta ko kuma wato wayar hannu. A cikin ɗakin mu na shirye-shirye, inda ni Suleiman Lawan Usman zan jagoranci shirin a yau, mun karɓi baƙuncin wato wata zaƙaƙuran matashiya haziƙa wacce ta sha gwagwarmaya akan abin da ya shafi ɓangaren wato a ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire na harkar wato website da dai abin da ya shafi ɓangaren dai su website development, a cikin gina web shafin yanar gizo-gizo ko da dai sauransu. Zan so ki faɗi sunanki, masu sauraro za su ji sunanki daga bakinki.
To, assalamu alaikum, sunana Zainab Sa'idu Idris.
To Zainab Sa'id Idris, muna miki barka da zuwa a gidan rediyon Vision da ke kan 92.5. Zainab, bari mu fara ɗan taƙaitaccen tarihin ki kafin mu motsa gaba.
To Zainab Sa'idu Idris dai matashiya ce, kuma ina jagorantar Google Women Tech Makers.
Google
Women Tech Makers wani ƙungiya ne na mata wanda Google ta gina shi. So ina jagorantar na nan Kaduna. Sannan kuma ni ce Assistant Program Manager na Data Science Nigeria.
Gaba ɗaya na Najeriya ɗin gaba ɗaya. Kisan yanzu masu saurare za su ce a tun wannan matashiya ta daɗe tana gwagwarmaya kenan, tunda har ta zo ta ƙwaci irin waɗannan kambu. Kamar kisan wasu za su iya cewa ta harka da ta shafi irin waɗannan abubuwan, kin je makaranta ne kin koye su, ko kuma a'a zallan fikira ne Allah ya ba kika zauna kika yi tunani kika ce bari ki sa kanki a cikin wannan abun har kuma kika ga wannan mataki?
Eh, gaskiya na je makaranta ne na koya, saboda a diploma na na farko da na fara yi na karanta software engineering, sai a BSc ina kuma na karanta information technology.
ICT kenan.
Eh.
To Malama Zainab, a kamar kin ga abin da ya shafi ɓangaren a harkar da ta shafi ɓangaren technology da irin wayannan abubuwan su karatu na ɓangaren kwamfuta da sauransu, akan bar 'yan uwa mata a baya irin wayannan abubuwan. Duba da cewa akwai ƙalubalen da suke fuskanta, wasu sukan ce sukan fuskanci ƙalubale ne daga gidajensu ko daga 'yan uwa ko daga abokai. Za ki ga ana cewa ai shi harkar kwamfuta abu ne da ya shafi ɓangaren maza ba ɓangaren mata ba. Kafin mu zo ga ɓangaren nan, wane irin ƙalubale kika fara fuskanta kafin a cikin ita wannan harkar?
To gaskiya lokacin da zan ce na fara yin shi, lokacin da na fara kwaɗayin farawa, zan ce wuraren kamar 2006 ne haka.
2006?
Eh.
16 ko 6?
6. Lokacin irin ma muna secondary school, farkon secondary school kenan.
To kin ce matashiya, to kuma aka fara abu daga 2006 zuwa yanzu, kin ga ai ba za a ce kina sahun matasa ba, za a ce kin shiga sahun dattijai.
Definitely ni ina a'a, ina cikin matasa mana sosai. So daga lokacin ne zan ce na fara, a yayin da nake zuwa irin cafe ɗin nan da ake da su a cikin unguwanni. So daga nan ne na fara koya, kuma a lokacin abin da na lura da shi shine gaskiya babu mata, saboda matan suna ganin aikin maza ne, ana ganin kwamfuta ai aikin maza ne. So ko malaman da suka koya mana a lokacin dai duk maza ne suka koya mana. So a hankali a hankali dai abubuwa na ƙara ɗaukaka, Allah ya sa kuma matan suka shigo. So mafi yawancin ƙalubalen da zan ce na fuskanta shine kasancewan babu kamar matan da zaka ce za su ɗan goya ma baya ko kuma su koya ma wani abu dai ta yanda dai zaka fahimta. Ka san wani lokaci sai irin gender to gender ake fahimta. So irin wannan ne dai ƙalubalen a da. Amma a yanzu alhamdulillah ana samun mata sosai waɗanda suke taimakawa.
Yanzu wannan matsayi da kike da shi a ɓangaren wato a Google Women Development kika ce ko?
Google Women Tech Makers.
Tech Makers. Kamar a zan iya cewar me ya ja hankali har kika je aka baki wannan muƙami, har kuma kika zo, shin kuma da kika samu wannan muƙami, wane irin amfani da shi kika yi wajen janyo 'yan uwanki mata su ma su shigo irin wannan harka?
So a gaskiya shi wannan abu ne wanda zaka iya applying da wayanka. Ba sai ka je ka ce a baka ba, amma sai sun bincika sun ga cewa ka yi meeting ɗin wasu abubuwa da suke so.
Amma dai akwai qualification da ake buƙata.
So ɗaya daga ciki shine daman ka kasance ka karanci tech ko kuma dai kana da wani dai record na cewan ka yi aiki a abin da ya shafi tech ɗin. So applying na yi online, kuma Allah ya sa suka zaɓe ni da suka yi nasu binciken. Dama dole za su yi nasu binciken, suka yi binciken su suka ga cewa na cancanta, sai suka bani. So a halin yanzu zan ce a cikin ƙungiyarmu na Women Tech Makers ɗin nan muna da mata fiye da 300 waɗanda mun yi ƙoƙarin mu Koya musu wannan harka na tech sosai, kuma muna yaɗa musu irin opportunities da ake da shi. Sannan kuma duk lokacin da muka samu irin free training haka ko irin skills acquisitions da ake da su, muna samun wannan daman da mu ake kawo mawa. Muna ɗaya daga cikin mutanen da ake fara kawowa a ce mu yi ma ƙungiyar mutanen ƙungiyar mu talla. So gaskiya alhamdulillah zan ce sun samu wannan daman kuma suna nan suna ƙara gina kansu a kan shi.
To kamar mu zo ɓangaren nasarori da kika samu kafin kuma mu ƙara juya ko baya. Wane irin nasarori kika samu?
To ai ni ina ga babban nasara shine ka koya ma wani kuma ya kasance har ya samu hanyar cin abinci ta wannan. To ni shine gaskiya babban nasara na a ko da yaushe, ya kasance wanda ka koya ma abu ya ƙaru da abin da ka koya mai kuma har ya gina wani ta wannan hanya.
So bari mu dawo a baya kaɗan. Kin san harka irin ta abin da ya shafi ɓangaren tech haka da za mu dawo. Yawanci wasu sukan fuskanci ƙalubale daga gida. Amma ke wane irin gudunmawa kika fuskanta daga gida ko kuma ƙalubale?
A gida ban samu ƙalubale ba saboda sun riga sun san in dai abu ya ta fannin asibiti ne ba san shi nake ba. So gaskiya ban son in je ta wannan ɓangaren, sun riga sun sani.
Ok, ba kya son ki je ɓangaren da za ki dinga ɗan yanke yanken mutane?
So da Allah ya sa kuma daman na ce ma na je irin cafe ɗin nan, a nan na fara koya. Da mahaifiyata ta ga cewan okay, ƙwaƙwalwa na yafi karkata ta wannan hanya. Sai yauwa, eh, sai ta ƙara ma goya min baya.
Ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren kwamfuta.
So a haka na samu na ci gaba da ginawa. So amma mata da yawa suna fuskantar wannan ƙalubalen na cewa ana ganin cewa irin kawai danna kwamfuta ne, ba a samun komai a cikin shi, me amfanin yin shi, kuma sannan irin kina mace 'yar arewa. So gaskiya eh, mata da yawa suna samun wannan matsalan, kuma da yawan su ma mun ga cewa za su gama karanta ko ƙila fannin ma asibitin ko kuma wani education ko wani makamancin haka nan, kuma still za su dawo saboda yanzu IT ɗin ko in ce tech ɗin ya riga ya zama kwamfuta ya zama kamar wani yauwa, to ya riga ya zama part of rayuwan ne gaba ɗaya.
Kwamfuta duk inda ka je abin da ma ake fara tambaya skills ɗinka a ɓangaren kwamfuta. Aka bincika baka da shi. Tunda kullum kai yana ƙara wayewa.
So definitely So definitely sukan dawo, wasu ma su mai da shi shine main abin da suke yi, sai kaga sun ajiye shi karatun da suka yi a gefe.
So Zainab, bari in ƙara maki tambaya biyu zuwa uku kafin mu je ga masu saurare su shigo su ma su tofa albarkacin bakin su. Kamar ke yanzu, kin san ita kwamfuta ta kasu kashi kashi ne. Akwai wanda suna ɓangaren graphics, wasu ɓangaren automobile, kowa dai da irin abin da ya fi mai da hankali a kai kuma ya fi zama wato ya fi ƙwarewa a kai. Kamar ke a wane ɓangare kika fi ƙwarewa a ita harka ta kwamfuta?
To zan ce ta fannin data analysis, sabida ko aikin da nake yanzu ta fannin data ne muka fi karkata, irin killace bayanai, tsara bayanai da kuma fidda su a lokacin da ake so ta tsarin da ake so. So ta wannan fannin ne na fi karkata.
Wato ɓangaren ajiye abubuwa kenan. To misali kin san mai saurare tunda kin ce kin fi ƙarfi a ɓangaren data science, mai saurare zai iya tambayar cewa shi wannan data science ɗin me ake nufi kuma ya yake aiki?
Eh, So kamar yadda na ce shi fanni ne na bayanai, za a iya cewa kamar yanzu ka je wani wuri a ce ka ba da sunanka, ka ba da adireshin ka, ka ba da phone number ka da dai irin wannan abu. So kaga bayanai ne masu muhimmanci. To irin waɗannan bayanan ne mu idan muka same su muke killace su, ba za mu bari ya shiga kamar hannun wanda bai dace ba. Ya kasance a lokacin da aka ce ana buƙatan kamar irin yawa, kamar bari in maka bayani da census da ake gudanarwa, ƙidaya da ake yi. Ai gwamnati takan turo mutane gidajen mu a lissafa mutane nawa ne a nan gidan, su waye suka faɗi daga shekara kaza zuwa shekara kaza, suna zuwa wani makaranta ne da dai makamancin su. To irin wannan ne zan ce muke ciki, irin wannan bayanan idan muka karɓa mukan kasance ba mu irin ajiye shi ba ko mun wulaƙantar da shi ko mun ba da shi a inda bai dace ba. Mukan tabbatar da cewa mun killace shi a duk lokacin da ake buƙata, mukan tabbatar da cewa mun sarrafa shi mun ba da shi a yanda ya kamata.
To kamar batu abin da ya shafi ɓangaren irin su creating na website da sauransu. Shin akwai kin ɗan yi zurfi a ɓangaren gurin ne ko kuma yaya?
Ita wannan fannin na koyar da ma mutane da dama na shi web development ɗin, nakan yi amfani da HTML, CSS da kuma JavaScript sannan kuma WordPress a lokacin da ya kama.
To amma kin san shi mai sauraro kullum yakan ko kuma in ce inda duniyar nan ta koma kowa yanzu sauƙi yake nema kuma mutane suna son su ga sun iya wasu abubuwan da ya kamata a ce sun iya.
Kamar a ciki kin ga kamar misali a kin ga kin ce akwai WordPress, akwai me kika ce da me da mene ne?
HTML, CSS da JavaScript.
To kin san shi mai saurare zai so ya ce a cikinsu shin wanne ne yafi sauƙi kuma wanne ne zai iya yin shi a cikin lokaci kaɗan kuma har ya zo ya ci moriyar shi, wanne ne zai
Ok, zan ce WordPress saboda shi kamar irin yana da, ga wayanda suka san Canva, wani graphic tool ne da ake amfani da shi wajen kamar designing web flyer da dai makamancinsu. To shi ma WordPress ɗin zan ce yayan shi ne, ya girme shi in the sense that shi ma yana da irin kayayyakin aiki, sai dai ka janyo wannan ka ɗaura a nan, wannan ka janyo shi ka ɗaura a nan, ka sassa abubuwan da kake so. So kaga shi wannan kamar an ajiye ma kayan aikin, kawai zaka ɗauko wanda kake so ka sa a lokacin da kake so ka sa shi. Shi kuma ta fannin su amfani da HTML, CSS da JavaScript, shi kuma sai ka iya yaren shi, dan shi ma yana da yare. HTML.
Yare kuma?
Eh, Hypertext Markup Language. So shi
To wannan yare ne naku na ɓangaren 'yan kwamfuta kuka san shi. Ƙila akwai in mai sauraro ya kira suka kira, sai ki musu bayani, sai ki gaya musu ya ake fuskantar irin wayannan yarurrukan.
Haka ne.
Faɗa masu ake ko kuma a'a rubuto masu ake da za ka dinga ga kin san kamar za mu iya cewa rubutun likitoci su ma kamar akwai yaran da suke wanda zai zama cewa isu isu suke gane irin wannan.
Suke ganewa, haka ne.
To shi ma wannan irin iku iku kuke gane irin wayannan kenan.
Eh, duk wanda ma ya karanta zai iya gane shi. Ba wai da Turanci ne, ba wai yana da kaman wani babban kalma ba ne da wanda ma za a ce bai karanta tech ba ba zai gane ba. So duk yarurrukan shi masu iri za ka ga ma yawanci abbreviation ne, irin yanke kalma haka a ɗiba wasu daga cikinsu. To yawanci haka ne.
To a Zainab, kamar kin san abin da shi ɓangaren tech, duba da cewa shi irin musamman ma irin wannan abu da kika faɗa kina jagorancin wata kamar ƙungiya haka. Dangane da irin wannan abun, shin akwai wasu ƙasashe da kika taɓa zuwa ɗaukan wasu kwasa-kwasai ko kuma a'a aka gayyace ki je a wani abu na wayar da kan 'yan uwa mata akan abin da ya shafi ɓangaren su sa kansu a cikin harka ta ƙirƙire-ƙirƙire da kuma shiga harkar fasaha ta kwamfuta?
So daga nan gida dai Najeriya zan ce akwai kamar irin su Lagos da Abuja da muka je don ƙaro ilimi da ya fuskanci irin gina irin wannan ƙungiya, kuma da yawancin ƙungiyar ne take ɗaukar nauyin irin wannan tafiye-tafiyen. So kuma daga waje kuma akwai Rwanda, Kigali, shi ma nan mun je mun ƙara ɗebo ilimi da ya shafi wannan harka.
To ina ga kafin mu dawo bari mu ba masu saurare dama su ma su shigo su tofa albarkacin bakin su. A shirin kimiyyar zamani kenan yake zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM da ke kan mita 92.5, inda muke tattaunawa wato da baƙuwanmu wato Zainab Sa'id Idris, wadda za mu iya ce ƙwararriya ce akan abin da ya shafi ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire a abin da ya shafi ɓangaren kwamfuta. Lambar da maza su kira mu ce 07045888662, sai kuma lambar mata ta ce 09076173304. Zan ƙara maimaita lambar. Lambar maza ita ce 07045888662, sai kuma lambar mata ita ce 09076173304. Hello, da muke magana? Hello. Ina ga wannan ba mu same shi ba. Ga wani akan layi. Hello, da muke magana? Wa alaikum salam, da muke magana? Muna tare da kai.
Ni abin da nake so Hajiya ki sake min bayani, kamar yadda kace mu masu sauraro muna son mu koyi abin da za mu yi da shi. In zan samu dama ina son Hajiya Zainab ta ƙara bayyana mun, kamar ina son koya wata mai zuwa, ƙarshen watan nan. To ina zan fara nufa, wani shawara za ta bani saboda in na je iya da wuri?
Dan kana so ka koyi me?
Kwamfuta.
To kin ji shi wannan idan yana so ya koyi kwamfuta, wacce hanya kike gani ko kuma wace shawara za ki ba shi?
To zan iya amsawa yanzu? Ok, in har za ka iya zan ce zan baka shawara ka fara duba, ba za a rasa wani makaranta ba ko wani hub haka da yake a garin da kake. So nan ne za ka je, su da kansu ma za su ma tambayoyi game da su ga irin yanayin ƙarfinka da yanayin irin abubuwan da za ka iya ɗauka. Nan take za su ce maka okay, ka je ma wannan course ɗin, kuma in sha Allah daga nan ne za a dace.
Na gode Hajiya.
Yeah.
To muna godiya. Hello, da wa muke magana? Hello. Hello. To ina ga wannan layin shi ya sauka. Hello, da wa muke magana? Hello.
Hello. To lambobin dai su ne 07045888662, lambar maza kenan, sai kuma lambar mata ta ce 09076173004. Hello, da wa muke magana? Ya kamata a ce 'yan uwanki mata ne ya kamata a ce suna ta tururuwa wajen ganin sun shigo cikin an tattauna da su, duba da cewa a matsayinki na matashiya kuma 'yar uwarsu mace, ga irin nasarorin da kika samu, ga kuma irin abin da ya baki sha'awar har kika shigo irin wato ita wannan harka ta ɓangaren kwamfuta da dai sauransu. Zan ƙara maimaita lambar matan dai, ita ce 09076173304. Sai kuma lambar maza ita ce 07045888662. Hello, da wa muke magana? Hello. Hello, da wa muke magana? To shi ma wannan layin shi ya sauka. Hello. Hello, da wa muke magana? To ina ga Zainab, kafin mu samu to ga wani akan layi. Hello, da wa muke magana? Layin shi ya sauka. Zan so ko kuma masu saurare 'yan uwa mata, wace irin shawara za ki ba su dangane da ita wannan harka ta ɓangaren kwamfuta?
To shawarar da zan ba su shine wannan harka ta kwamfuta ba wai harkan maza ba ne zalla, har da matan. Saboda yanzu kun gani dai gani ina ciki, kuma wani lokaci ma zan ce nakan yi aiki daga gida ba sai na tafi wurin aiki ba. So akwai wa'innan garaɓasan gaskiya. So gaskiya ya kamata ku shigo a dama da ku.
Iya abin da za ki ce musu kenan.
Gaskiya.
Hello, da wa muke magana? Hello. Hello. To akwai ko kuma ko da yake ai ƙwararrun sun riga sun zo gurin. Shi yasa ƙila maybe aka fara samu ko kin shigo mana da ɗan wani abu ne da ya riƙe network ɗin. Hello, da wa muke magana? Hello. Hello. Hello, da wa muke magana? Muna tare da kai. Ya shiga me? Ya rijista kuma? Ai ba maganar rijista muke ba. Kawai dai idan kana so ka ce ya za mutum ya shiga harka ta koyon kwamfuta, to ban sani ba ko Zainab akwai wani ƙarin bayani da za ta yi maka na hanyoyin da mutum zai bi domin ya ga ya koyi ita kwamfuta. Tunda ita kwamfuta ɓangare ɓangare ne, kowa da irin kuma ɓangaren da ya fi mai da hankali a kai kuma da ɓangaren da ya fi ƙwarewa a kai.
Gaskiya. Gaskiya. To shi yasa daman nake yawan cewa mutum ya bincika a garin da yake akwai makarantu da aka ga kawai su sun karkata hankalinsu ta wannan fannin ne. So mutum ya je wurin su, in har suka gwada yanayin iliminka da kuma yanayin kaifin basiranka, za su baka shawaran wanne ya kamata ka je ma.
To lambar dai ita ce 07045888662, lambar maza kenan. Sai lambar mata ita ce 09076173304. Hello. Hello. To Zainab, a cikin 'yan ragowar mintunan da suka rage mana, misali tambaya ɗaya ce ta rage, to kan ga wata mace ma ta kira. Hello, da muke magana? Wa alaikum salam, da muke magana? Asabe, muna tare da ke. Mm. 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 Mm.
Mm.
Take amfani da kwamfuta.
Mm.
Ilimin kwamfuta na da amfani.
Mm.
To, a tashi lafiya, na gode.
To muna godiya. Hello, da wa muke magana?
Assalamu alaikum. Kuna magana Dauda Abdullahi Abubakar.
Dauda, muna tare da kai.
Da ɗalibi ne a kwamfuta shi ma.
To muna tare da kai.
Muna nan muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin, muna godiya.
Sai dai abin da Malama Zainab ta faɗa akan HTML, JavaScript, take cewa kowa zai iya koyon shi ba sai ya je makaranta ba, ina ga gaskiya.
Mm. Ba ta ce ba ne ba, ta ce idan mutum ya karanta zai iya ganewa.
Ai shi ne. Eh.
Abin da ta ce kenan.
A gaskiya ko ka karanta ba is not user friendly, dole sai an koya maka.
Mm.
Saboda muna nan muna ta fama da shi.
To ban sani ba ko akwai wata makaranta da take ƙoƙarin za ta buɗe wanda za ta sauƙaƙa wa mutane wajen koyon irin shi a wannan yaruka na JavaScript ɗin, HTML da su waye da sauransu.
Gaskiya muna buƙatar haka, in dai da akwai muna maraba da shi.
To muna godiya.
Allah ya ƙara buɗa.
To amin summa amin.
Masha Allah.
Hello. Hello. To lambar dai ita ce 07045888662, lambar maza kenan, sai lambar mata ita ce 09076173304. Hello, da muke magana? Hello, da muke magana? To layin nata ya sauka. Hello. Mata fa ya kamata a ce suna tururuwa wajen shigowa domin a dama da su akan abin da ya shafi ɓangaren a kwamfuta, duba da cewa ga ƴar uwarsu dai mace dai yau ita muka gayyato musu wadda a ƙwararriya ce ko kuma mu ce zaƙaƙura ce akan abin da ya shafi ɓangaren wato a ɓangaren kwamfuta. A lambar da za a kira ita ce 07045888662, lambar maza kenan. Sai kuma lambar mata ta ce 070907617. Hello, da muke magana? 3304. Hello. Hello. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wuni.
Barkanka dai.
Yawwa, to sunana Lawal Muhammad Hakimi daga nan Unguwar Shanu.
To muna tare da kai.
Yawwa, to ni gaskiya na ji daɗin yadda ta yi bayani, kuma gaskiya na ƙaru da bayanin ta sosai.
Mm.
Sai dai ni abin da yake da mun tuwo a ƙwarya yawanci yadda gwamnati ba ta damu da irin wannan abubuwan da wayannan matasan suke yi ba.
Mm.
Sai ka ga gwamnati ta fi damuwa da abubuwa can kamar irin su ƙwallon ƙafa da sauransu. Amma kaga wannan suna da muhimmanci duniya da sauransu.
Mm. Mm.
Kuma harkar kwamfuta ya ga gwamnati ba ta damu da shi.
Mm.
Kamar akwai shirin da kuka yi a baya can da kuka yi na dogon show na mai amfani da wuta wanda ya ƙera Iron Man Ambassador da sauransu.
Mm.
Dan na kwana biyu ba ƙara ganin shirin ba.
Ka san abin turn by turn ne. Mm.
Ok, to ya kamata a ce irin wayannan gwamnati tana duba abin da muhimmanci, ana kai suna ƙaro ilimi da sauransu.
Mm.
Sannan kuma a zo a ɗauki wani ɓangare na gwamnati kuma a ba shi jagoranci.
Mm.
Misali yanzu kamar an kashe Fanteka, za ka akwai irin wayannan matasan masu irin ƙere-ƙere da sauransu. Gwamnati ba ta damu da shi ba. To yana da kyau da Allah gwamnati a dinga dai ana tallafa ma wayannan matasan. Dan yanzu kaga Fantekan nan aka tallafa masu za su iya yin ƙera mota ma wanda za mu yi alfahari da shi. In muna samun irin wannan, kaga ba sai mun dogara da komai daga ƙasashen waje ba.
Mm.
Za a iya shigo mana a dinga ɗiban ɗalibai ana koya musu harkokin kwamfuta da sauransu. Tunda yanzu komai ya koma harkokin kwamfuta da ci gaba. To yana kyau da yana gwamnati dai ta duba wannan al'amarin a yi wani abu a kai.
Mm.
Da fatan za ku tashi lafiya. Lawal Muhammad Hakimi daga Shanu.
To muna godiya Malam Lawan. Kin ga Malam Lawan ya ƙara ɗan taɓo wani abu wanda ya zama na cewar kamar ɓangaren gwamnati, kamar akwai tallafi da kuke samu daga irin wannan ɓangarori?
Mm. Gaskiya alhamdulillah, zan iya cewa muna samun tallafi daga wurin gwamnati. Kamar yanzu akwai wani program da za mu yi na Google Arewa Ladies for Tech. So gwamnati tana cikin harkar tsumu-tsumu kuma tana ƙoƙarin yaɗawa.
Mm.
So abu ne da zan ƙara cewa mata su tabbatar da sun yi rijista.
Mm. Hello, da muke magana? So kamar idan mace tana so, iya mata ne banda maza kenan?
Gaskiya yanzu dai zan ce a zuwa ofis wajen koya iya mata ne, amma mazan ma za su iya applying, ana sa su su yi irin online ɗin nan.
Eh, ma'ana ina nufin abin da za ku yi da gwamnatin ta ɗauki nauyi wanda za a yi ɗin.
Eh.
Shi iya mata ne ko kuma har da maza?
Duka.
To kamar yanzu kin san su masu sauraro za su shiga su yi rijista da sauransu.
Mm.
Menene link ɗin da za a shiga?
www.
Ai da gwari a hankali zaki musu yanda za su fi ganewa.
To, www dai an san shi. Dot skills, S K I double L, L L guda biyu kenan. S P R I N T skillsprint.com.
Ki ƙara maimaita musu.
www.skillsprint.com.
To, ina ga duba da yanayi na lokaci, Zainab, wane abu za ki ce a dangane da gidan rediyon Vision FM da suka gayyato ki suka zo aka tattauna da ke a wannan program?
Gaskiya na ji daɗin gayyatar nan sosai sosai, sabida abu ne wanda zan ce mu ma muna cewa ba a cika damuwa da mu ba kamar yadda mai kira na ƙarshe ya gaya. So gaskiya irin haka ne dama ku ne za ku taimaka mana wajen ƙara ma muryar mu ƙarfi sosai har mutane su ji mu su san me muke yi. So gaskiya na ji daɗin wannan abun, na ji daɗin gayyatar nan sosai kuma Allah ya saka da alkhairi.
To masu saurare, shirin kimiyyar zamani kenan ya zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM da ke kan mita 92.5, inda ni Suleiman Lawan Usman na jagoranci shirin na gabatar. A madadina da sauran abokanan aiki na muke cewa da ku a kasance da mu sati mai zuwa. Masha Allah.
Wai.
Ya.